بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. يا مسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu yammaci ne na Asabar, yammacin 12 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, daidai da 24 ga watan huɗu shekarar Bature ta 2021. Wannan shi ne darasi na 320 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye ko kuke sauraro daga wannan makaranta ta Darul Hadisi Salafiya, makarantar da Sheikh Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman Al-Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna karatu a ƙarƙashin ayoyin Suratul Nisa. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 115, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Za mu tashi aya ta 116, amma wannan aya tana da alaƙa da manhajinmu mu Ahlus sunna, waɗanda muke kiran kanmu ko ake kiran mu da 'yan salafiya. Ma'ana, ita ayar tana da alaƙa da manhajin salafiya, ba ƙungiyar salafiya ba, don salafiya ba ƙungiya ba ce. Akwai wani babban jami'in tsaro da wata tattaunawa ta kama mu yi da shi, yake cewa kamar ku ɗin nan 'yan ƙungiyar salafiya. Sai na ce, ranka shi daɗe, salafiya ba ƙungiya ba ce. Ya ce, a salafiya ƙungiya ce. Sai na ce, a'a, mu ne za mu bayyana maka cewa salafiya ba ƙungiya ba ce. Mu 'yan salafiya, mu da muke ƙoƙarin bin tafarki da kwaikwayon waɗanda ake kiransu da salaf. Ya ce, ranka shi daɗe, harkar da ta shafi tsaro da harkar ku ta 'yan sanda, ai ba za mu shiga ba, ba za mu ce ga yadda kuke ba. Don haka wannan ayar tana da alaƙa da tafarkin mu 'yan salafiya. Ba muna faɗin cewa mu 'yan salafiya a babi na alfahari ba ne, a sai dai a babi ne na ta'arifi, babi ne na bayani. Yadda wancan zai kira kanshi ɗan ɗariƙa, wancan ya ce wa kanshi ɗan shi'a, wani ya ce ɗan boko, ko ba haka ba ne? Mu ma sai mu ce 'yan salafiya. Ina fata kun fahimta. Wannan ayar tana da alaƙa da Tafsirul manhaji game da tafarkin mu na 'yan salafiya. Don haka sai na ga dacewar mu yi abin da Bahaushe ke cewa waiwaye adon tafiya, mu waiwayi wannan ayar, mu yi mata tafsiri, tafsiri almanhaji. Wannan tafsirin da muka yi ajiya yana da alaƙa da lafuzzanta, yana da alaƙa da dalilin saukarta. In ba manta ba, mun yi ta ƙoƙarin alaƙantawa, mun yi ta ƙoƙarin alaƙanta wannan ayar da dalilin saukarta, kamar yadda muka karanta a riwayar al'imamu Tirmidhi daga Qatada ibn Nu'man. Muna ta bayyana, muna ta maimaitawa cewa ko da yake wasu malamai sun ce ita riwayar mursala ce, amma dai wasu malamai sun yi hujja da ita, kuma an samu mujtahidan wannan zamani game da inganta hadisai da raunatawa sun inganta wannan hadisi. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, ya inganta hadisin a cikin Sahih Sunan Tirmidhi. To malamai suka ce in ma an tafi akan riwayar mursala ce, to amma dai za a natsu da ambatanta, saboda manyan malaman tafsiri waɗanda suka yi rubuce-rubuce sun ambace ta a lokacin fassara wannan aya. Ka ɗauki duk wani tafsiri, in dai tafsiri ne da yake ɗan buɗawa kaɗan, to za ka ga cewa ya ambaci wannan riwayar da muka ambace ta. Don haka wannan tafsirin da muka yi wa ayar ajiya yana da alaƙa da dalilin saukar ta. Dama malamai suka ce imma dai ta zama ita ce aya ta ƙarke daga cikin ayoyin da suka sauka ta sanadin wannan abu da ya faru na haditha ta Nu'man ibn Qatada, ko kuma haditha ta mutanen gidan Tu'matu ibn Ubayriq. To amma tafsirin da za mu yi wa wannan aya a yau yana da alaƙa ne da tafsir al-manhaji. Don haka malam zai maimaito mana ita, sannan sai mu waiwaye ta mu ƙara karanta ta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasul, wanda duk ya saba wa manzon, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ar-rasul a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shiriya ta bayyana a gare shi, shiriya ta isa gare shi, saƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci shi, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hukuncin shi da shari'ar shi ya isa zuwa gare shi, ta bayyana lahul huda ɗin kenan. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi tafarkin da ba shi mu'minan suka bi ba, wato ya bi tafarki daban da tafarkin da mu'minan suke akai, wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa lafazin almu'minina ya zo da al, wato sai ya zama al ɗin nan al ce al-ahdiyya, wato al ce da ta shiga cikin lafazin muminai, sai ka fassara muminan wato sahabban annabi ke. Ya bi tafarkin da ba shi sahabban suka bi ba, ya bi tafarkin da ba a kan shi suke ba, ya bi wata hanya daban da hanyar da sahabbai suke a kai, ya ɗauko wani addini daban da wanda sahabbai suke a kai, ya bi wata aƙida daban da aƙidar da sahabbai suke a kai, ya bi wani tafarki na addini da fahimta Da yanayi da mu'amala da shiga da harkoki na rayuwa, ya bi abin da ba shi muminan suke a kai ba. Allah ya ce wallahi ma tawalla, za mu jibinta mashi abin da ya jibinto wa kanshi, wato natrukuhu wa ikhtiyarahu al-fasid, za mu rabu da shi da muguwar aƙidar da ya ɗauko wa kanshi in ya kauce musu ababin aƙida. Za mu bar shi da abin da ya ɗauko wa kanshi na mummunan tunani da muguwar mu'amala da mummunan tsari irin na rayuwa wanda ya kauce wa tafarki irin na sahabbai. Wa nuslihi jahannam, sannan a ranar alƙiyama za mu shigar da shi cikin wutar jahannama. Nuwallihi ma tawalla, za mu bar shi da abin da ya jibinto wa kanshi. Ya kauce wa tafarkinsu a aƙida, ya kauce wa tsarinsu a rayuwa, ya kauce wa tsarinsu game da abin da ya shafi mu'amalar aure da zamantakewar gida da shiga da sutura da duk wani abu da ya shafi irin nasu, ya kauce wa wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to za mu bar shi da abin da ya jibinto wa kanshi. Wa nuslihi jahannam, sai mu shigar da shi jahannama a lahira. Wa sa'at masira, makoma ta munana gare shi in ta kasance jahannama. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Malamai suka ce muminan a nan da Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba shi muminan suke a kai ba, ana nufin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da cewa wasu malaman tafsiri sun fassara mu'minina a nan da musulmai, amma dai wannan fassara malamai sun yi ta in za ta shiga to, amma wannan fassarar ita tafi dacewa da wannan ayar, saboda dukkan wanda suna da sifar imani za ta gasgata a kan shi daga cikin malamai ko waliyai ko shehunnai, to ai wannan sifar ta riga gasgata a kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka ce su wane muminai ne, wane ma mumini ne, wane ma mumini ne, sai mu ce muminai na farko su ne sahabban annabi a cikin wannan al'umma. Don haka malamai suka ce yadkhulu fihim kullu mu'minin wa yadkhulu fihim dukhulan awwaliyyan, wato sahabbai su ne suka fara gasgatuwa, sifa ta imani ta fara gasgata a kansu. Sahabbai su ne mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da imaninsu da addininsu da rayuwarsu a matsayin ma'auni na gane addinin mutane daidai ne ko ba daidai ba ne, na gane aƙidar mutane daidai ce ko ba daidai ba ce, na gane rayuwa da addininsu da duk abin da suke a kai daidai ne, a kan shiriya suke koko sun ɓata. Allah sai ya sanya addinin sahabbai da imaninsu da tafarkinsu da yanayi na mu'amalar rayuwarsu a matsayin ma'auni na gane addinin daidai daga wanda yake ba daidai ba. Don haka aƙidar da sahabbai suke a kai, tafarkin da suke a kai na addini, tafarkin da suke a kai na mu'amala da tsari na gudanarwa, to shine ma'auni na gane addini da aƙida da mu'amalar daidai ta gaskiya. Gano addinin daidai wanda shi kaɗai Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Don haka wannan yana nuna maka ashe wannan ayar ɗaya ce daga cikin hujja daga cikin hujjoji na bin manhaji da mazhabi da tafarkin salaf game da dukkan al'amuranka na rayuwa. Dole ne kai musulmin yau ka bi tafarkinsu idan kana so ka tsira, idan kana so ka kuɓuta a gurin Allah, idan kana so addininka ya zama daidai, to sai ka yi irin nasu, sai ka bi tafarki irin nasu, sai ka kasance akan irin abin da suke a kai, saboda sun fi kowa alkhairi. Zamaninsu ya fi kowane zamani alkhairi. Zamani ne na saukar wahayi, zamani ne na in sun yi ba daidai ba wahayi zai sauka ya gyara su. Don haka duk abin da suke a kai na addini wajibi ne kai musulmi ka kwaikwaye shi. Don haka malamai suka ce wurin fahimtar addini Wajibi ne ka ƙayyade wa kanka bin tafarkin salaf. Don haka wurin fahimtar addinin musulunci, wurin fassara ayoyin Alƙur'ani, wurin fahimtar ayoyin Alƙur'ani, wurin aiki da ayoyin Alƙur'ani, wurin fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fassara su da ɗaukar su kai aiki da su, wajibi ne ka ƙayyade wa kanka sai a bisa tafarkin salaf. Don in ba haka ba, kowane mai son zuciya zai iya zuwa ya kawo son zuciyar shi game da fassarar wata aya, ko ya tawilin ta ta dace da ƙungiyar shi, ko ta dace da mazhabin shi, ko ta dace da aƙidar shi, ko kuma ya tawilin wani hadisi ya dace da aƙidar shi da ƙungiyar shi da mazhabin shi. ‘Yan shi'a sai su ce akwai shi'a a ƙur'ani, sai su jawo maka aya, madadin su fassara ta fassarar salaf, wanda in suka yi wannan fassarar to zai hana ta su kafa hujja su sanya ayar ta goyi bayan aƙidarsu. To ba za su yi ba, sai su ja aya su fassara ta da son zuciyarsu. Sai ka ji ɗan shi'a ya ce ai ga shi'a a ƙur'ani, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wa kanu shi'a, kuma suka kasance ‘yan shi'a. Jahilai da sauran awamun nas waɗanda ba malamai ba, ba ɗaliban ilimi ba, gama garin musulmi, idan suka ji kalmar shi'a sai su ji to wannan fa kamar yana da gaskiya. Ɗan ɗariƙa sai ya jawo aya, sai ka ji ya ce ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Dan haka wannan ƙayyade wa kanka da za ka yi da bin manhajin salaf, da bin tafarkin salaf, da fassara alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf, wannan zai fitar da kai daga ruɗanin ruɗaɗɗu, zai fitar da kai daga son zuciyar masu son zuciya, kuma zai ɗora ka akan tafarki na daidai, zai ɗora ka akan tafarkin da shi ne kaɗai tafarkin da idan ka bi Allah Maɗaukakin sarki zai dube ka a lahira. Don haka duk wani tafarki da ka bi, matuƙar ba wannan tafarkin ka bi wato ba za ka gushe a cikin ruɗani da hayaniya ba. Don haka a addini ka bi tafarkin salaf, a aƙida ka binciki mecece aƙidar salaf, sannan a tarbiyya da mu'amala da zamantakewar rayuwa ka yi ƙoƙari a koyar da kai tafarkin salaf kuma ka lazimci manhajin salaf. Wannan wajibi ne, wannan ayar hujja ne akan haka. Don haka wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suna zama wato alhisnul hasin, wato wata garkuwa mai ƙarfi da ake kafa hujja da su game da wajabcin ƙayyade wa kanka tafarkin salaf. Idan ba haka ba to za ka shiga, za a yi wasan kura da kai. Malamai masoya zuciya, malaman ƙarya, malaman shaiɗan, ulama usu, bullabu duniya, za su yi wasa da hankalinka game da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunda kowa zai iya jan ayar Alƙur'ani ya fassara ta da ra'ayin shi, ya fassara ta a bisa ƙungiyar shi ko mazhabar shi. Amma idan muka lura da wannan ayar tana nuna cewa wanda duk ya kauce wa tafarkin da sahabban annabi suke a kai, su ne muminan, ina fata mun fahimta, muminan, to wannan mutum za a bar shi da abin da ya ji wa kai shi a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki sai ya shigar da shi cikin wuta, Allah ya kiyaye. Al-Imamu Ibn Abi Hatim Abdurrahman ya goyi athari wanda yake athari ne kyakkyawa daga ɗaya daga cikin magabata salaf mai suna Umaru ibn Abdulaziz. Ya roci wannan athari a cikin tafsirin shi a mujalladi na 4, lambar athari na 1067, ta hanyar Malik.
Umar ɗan Abdul Aziz yake cewa, wani asali ne mursali zuwa gare shi, yake cewa sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa wulatul amri min ba'dihi sunanan. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da shugabanni waɗanda suke ma'abuta al'amari sun sunnanta sunnoni. Wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana nufin waɗannan khalifofi na manzon Allah, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, waɗannan da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun sunnanta sunnoni. Al'akhdhu biha tasdiqun li kitabillah, ya ce riko da waɗannan sunnoni gazgata alqur'ani ne, wastikmalun li ta'atillah, kuma cika saba'a ga Allah madaukakin sarki, wa quwwatun ala dinillah, kuma ƙarfafawa ne ga addinin Allah. Laisa li ahadin taghyiruha wala tabdiluha, ba wanda ya isa ya canza waɗannan sunnonin, kuma babu wanda ya isa ya sauya su. Malamai sun kiyaye su, sun ruwaice su a cikin littattafai. Walan nazar fi ma yukhalifuha, kuma babu wanda ya isa ya yi nazari ya binciko wani abu ya kafa a matsayin addini wanda yake saba musu. Man iqtada biha fa huwa muhtad, wanda bi ya koyi da waɗannan sunnoni ya shiryu, Allah ka shiryar da mu. Wa man istansara biha mansur, wanda bi ya nemi taimako ya nemi tsaro da waɗannan sunnoni, Allah zai taimake shi ya tsare shi ya bashi kariya. Wa man khalafaha, wanda bi ya saba wa waɗannan sunnonin, ittaba'a ghayra sabilil mu'minin, wannan mutum ya bi tafarkin da ba shi mu'minan suke a kai ba, ya bi tafarkin da ya saba wa tafarkin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa wallahu Allahu ma tawalla, kuma Allah sai ya bar shi da abin da ya jibinto wa kanshi, ya bar shi da wannan fitina. Idan mazhaba ce ta yi ta wahalar da shi, idan wani tunani ne, in wata fahimta ce, in wata aƙida ce, sai ya kasance a cikin ta mutahayyir, gashi nan a buɗe, bai da tabbas game da abin da yake a kai na addini, bai iya kare abin da yake a kai bisa ga hujja da dalili, sai dai wa'in wa'in da son zuciya da ina gani da watakila da mai yiwuwa da bai dace ba, amma dai ba dai hujja ta ilimi ba. Wallahu Allahu ma tawalla wa sallahu jahannam, Allah sai ya shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma wutar jahannama ta munana in ta zama kuma a gare shi. Wannan asarin yana tabbatar da cewa kai musulmi duk yadda za ka yi, duk inda aka kaɗa aka raya a duk mu'amalarka, a mu'amalarka ta gida kai da iyalinka da kai da 'yan uwanka, a mu'amalarka a wurin aiki, a mu'amalarka a gona, a mu'amalarka a kasuwa, a mu'amalarka in kai ma'aikacin gwamnati, wajibi ne ka ƙayyadu, ka taƙaitu da abin da ya tabbata na addini daga salaf. Salaf ɗin su ne annabi da sahabbai. Bin tafarkinsu a addini wajibi ne. Nau'i ne na jahilci da jahiltar addini, nau'i ne na munafunci ka ce ai muna wani zamani da akwai abubuwan da suka zo waɗanda ba su a waɗancan zamanin, don haka a bar hadisai kaza, a cire ayoyi kaza, a daina aiki da doka kaza, a rufe sura kaza. Wannan abin jama'a munafunci ne kuma kafirci ne. Waɗannan maganganun da masu furta irin waɗannan maganganun da masu ba su kariya, to su sani wallahi suna cikin haɗari game da addininsu da imaninsu. Mutum sai ya fito ya kalmomi na kafirci. Bai wuce kwanaki 3 ko 4 ba aka yanke ma wani irin wannan zindiki, aka yanke mishi hukunci daga ƙasar Algeria. Ya fito ya rubuta wasu littattafai yana da'awar cewa ƙur'anin da musulmi suke aiki da shi bai dace da zamanin da ake rayuwa a yau ba, dokokin da suke ciki ba su dace ba, akwai ayoyin da dole sai an je an yi manipulating su, sai an cire su, sai an sauya su, sai an canza su. Akwai wasu.
Share su, sai an daina aiki da su don ba su dace da irin wannan zamanin ba. Aka yanke mushi hukuncin shekaru 3 a gidan yari. Kaji hukuncin shekara 3 a gidan yari. Sai ga ƙungiyoyi na kara 'yancin ɗan adam, ƙungiyoyin kafirai, ƙungiyoyi na taron munafukai sun fito suna cewa an tauye mushi haƙƙi. Sai ga lauyoyi da sunan musulmi suna cewa an tauye mushi haƙƙi, ba a yi mishi adalci ba. A tsammanin su in an kai shi kotu za a yi watsi da wannan ƙara. Ya za a yi mishi ɗaurin shekara 3? Za su ɗaukaka ƙara, wanda wannan a musulunci kamata ya yi a nemi da ya tuba tukuna. Justata kamata ya a buƙaci da ya tuba daga waɗannan kalmomin da ya faɗi. Amma wai musulmi ne, amma wai yana da ‘yancin albarkacin faɗin bakin shi. Wannan ƙa'idar da mutane suke hujja da ita cewa wai kana da ‘yancin albarkacin faɗin baki, wallahi wannan ƙa'idar da yawancin mutane sai sun shiga wuta ta sanadinta in Allah bai musu rahama ba. Mutum ya saki bakin shi ta surutu, ya yi ta ta'addanci ga addini, ya yi ta'addanci ga addini, ya yi ta'addanci ga manzon Allah, ya faɗi baƙaƙen maganganu game da Allah, kuma sai a ce yana da ‘yanci, yana da ‘yanci. Waɗannan bala'o'in da suke samun wa jama'a ya ba za su same mu ba? Yaya ba za a riƙa kashe mu ba? Yaya mutuwa ba za ta yi yawa a cikin mu ba? Yaya ba za a shiga cikin fari da talauci da kunci da kamfar abinci da tsadar rayuwa ba? Bala'o'i ne suke faruwa a cikin musulmi, kuma sai kaga musulmi saboda lalacewa sun tashi suna baiwa irin waɗannan mutanen kariya da sunan suna da ‘yanci. Irin wannan maganar Salmanu Rushdi ya faɗa ko makamanciyarta, malaman musulunci a wancan lokacin kusan fiye da shekaru 30 ko 40 suka yi hukunci a kan shi cewa ya kafirta, ya zama zindiki. Don haka waɗannan maganganun a hirɗinka da sunan kanka ya waye, da sunan kayi karatun zamani, da sunan kayi yawo a duniya, da sunan kayi zama da turawa, ka faɗi maganganun da za su iya warware imaninka a matsayinka na musulmi. Ka yi a hankali, ka yi a hankali. Allah Maɗaukakin sarki ka shirya mu. A aya ta 116 Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafartawa ga dukkan wanda ya mutu yana shirka da shi. Wanda duk ya mutu yana shirka, Allah ba zai yafe mishi ba. Shi da rahama har abada, inda har ya mutu yana shirka bai tuba ba. Shi inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya yafewa idan aka mutu ana shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, amma yana gafarta zunuban da ba shirka ba, liman yasha'u, ga wanda ya so. Wa man yushrik billah, wanda duk ya mutu yana shirka ga Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, wannan mutum ya bata bata wacce take manisanciya daga shirya. Wannan mutum ya bata batar da ta yi nisa da shirya. Allah ka shiryar da mu. Wannan aya mun karanta shigen irin ta a baya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman A cikin wannan sura a aya ta 48. A can mun yi bayani game da al'amarin da ya shafi shirka. Shirka shine laifi mafi girma da bawa yake yi wa Allah Maɗaukakin sarki, wanda idan wannan bawa ya mutu yana yin shirka bai tuba ba, Allah ba zai taɓa gafarta mishi ba. Malamai suna cewa shirka nau'i biyu ne. Akwai shirka wacce take asghar, wato shirka ƙarama, akwai shirka babba. Daga cikin surori na shirka ƙarama, malamai suka ce fakayasirin riya, fakayasirin riya, ma'ana kamar riya da take shigowa cikin ayyukan mutane. Aiki ne na musulunci, aiki ne da ake yi wa Allah, sai ya zama ana yin aikin amma ba Allah ake nufa da wannan aiki ba, ma'ana yin aiki ba don Allah ba. Wata sannu'i lil khalq, haka nan yin aiki don mutane su gani, kana ibada don wani ya gani, ka ciyar don wani ya gani ko don ayaba, kamar yadda za ka ga da yawancin mutane a yau suke, sai su yi wani aiki na alkhairi sai su tafi suna yaɗawa, su yi aikin alkhairi su kai gidan rediyo a faɗi sunansu, a faɗi adireshinsu. Waɗannan alamomi ne na riya jama'a. Ina fata jama'a mun fahimta. Ka yi aikinka don Allah. Yin aiki don mutane su gani, a tasannu'u lil khalq, yana daga cikin riya. Wal halifu bi ghairillah yana daga cikin nau'o'i na shirka karama, yin rantsuwa da wani Allah. Mutum ya rantse da wani Allah, ka ce ka rantse da Annabi Muhammadu, ko ka rantse da Ka'aba, ko ka rantse da mahaifinka, ko ka rantse da rana da wata, ko ka rantse da gabas da yamma. Waɗannan dukkan su kalmomi ne na shirka, kalmomi ne waɗanda ba su halatta ba. A cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya jiyo Sayyidina Umar yana rantsuwa da mahaifin shi. Sai Annabi ya ce da shi: la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ku daina rantsewa da iyayenku, wanda duk ya tashi rantsuwa to ya rantse da Allah ko ya shi. Don haka ba a rantsewa da Annabi Muhammadu, ba a rantsewa da Ka'aba, ba a rantsewa da kudu da arewa da gabas da yamma, ba a rantsewa da sama da ƙasa, ba a rantsewa da rawanin sarki, wannan sarkin koda na musulmi, ba a rantsewa da dutse, ba a rantsewa da rana ko wata, kaɗai ana rantsewa da Allah Maɗaukakin sarki. To sannan yana daga cikin sura da shirka qaulur rajuli lil rajuli ma sha Allah wa shi'ta. Mutum ya riƙa faɗi wa ɗan uwan shi abin da ka so shi ne ya tabbata, kuma wato abin da wato Allah ya so da abin da ka so, abin da Allah ya so kuma kai ma ka so, ko hadha min Allah wa minka. Ko ka ji mutum ya ce wannan ai daga wurin Allah yake kuma da wurinka, ma'ana daga wurin Allah yake kuma da kai. Ko kuma ka ji ya ce ana billahi wa bika, ni ga Allah nake kuma gare ka, ma'ana na dogara ga Allah kuma na dogara gare ka. Wa mali illa Allah wa anta. Ko kuma ka ji mutum yana cewa ba ni da wani in ba Allah ba da kai. Ko kuma ana mutawakkilun ala Allah wa alayka, na dogara ga Allah kuma da kai. Ko kuma laula anta lam yakun kaza wa kaza, ba dan kai ba ai da kaza da kaza bai faru ba, ko da kaza ne ya faru. Duka waɗannan kalmomi ne na shirka jama'a. Malamai suka ce suwar ne, surori ne na shirka karama. Wa kad yakunu shirkan akbar bi hasabi qa'ilihi wa maqsidihi. Waɗannan kalmomin sukan iya wayar gari su zama kalmomi ne na shirka babba, shirkar da za ta iya raba ka da musulunci, da gwargwadon wanda ya faɗa kuma da gwargwadon niyyar shi. Waɗannan kalmomin ai mutane suna faɗa su, yi ƙoƙari mu kiyaye su jama'a, yi ƙoƙari mu kiyaye ayyukanmu daga riya, mu riƙa yi don Allah. In ciyarwa za ka yi, kai don Allah. In za ka yi aikin alkhairi, kai don Allah. In wa'azi za ka yi, kai don Allah. In faɗakarwa za ka yi, kai don Allah. In Za ka yi kai don Allah, biyayyar iyaye za ka yi kai don Allah, taimakon ‘yan uwanka za ka yi kai don Allah. Ka daina yin aiki don mutane su gani. Riya tana lalata aiki. Dukkan aikin da aka yi riya a ciki, Allah sai ya barka da aikin, ba za ka samu lada ba sai zunubi. Haka Annabi ya faɗa a hadisi: ana aghna shuraka'i 'an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Don haka duk aikin da kai shirka a ciki, Allah ya wadata daga wannan aikin. Shi yasa hadithin Muslim, hadithi mai ban tsoro, Annabi ya bayyana nau'o'in mutane uku da za a fara yi wa hisabi a ranar alkiyama. Mutum na farko malami ne makarancin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani, mai tsayuwa da karatun Ƙur'ani, mai yaɗa Alƙur'ani dare da rana. Allah sai ya bincike shi ya ce, na baka ilimin Alƙur'ani, ya kai da shi? Sai ya ce, Allah, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza saboda kai. Allah sai ya ce, ƙarya kake yi. Fa'alta li yuqala qari, kayi ne don a ce kai wane gwani ne, wane makaranci ne, wane ya iya, ai ba kamar wane, wane ya zarta sa'a, mana duk kayi ne don mutane su yi ba. Faqad qil, kuma an riga an faɗa, wannan shine sakamakonka. Annabi ya ce fasuhiba ala wajhihi, sai a ja shi akan fuskar shi har sai an wurga shi cikin wutar jahannama. To sannan sai mutum na biyu mai dukiya, wanda babu wata fage da wata kafa ta ciyarwa da taimakon addini da taimakawa bayan Allah face sai da ya amfani da dukiyar shi ya ciyar. Allah sai ya zo da shi, ce na baka arziki, ya kai da wannan arziki? Sai ce, ya Allah, na ciyar saboda kai, na taimaki bayan Allah saboda kai, na yi aikin alkhairi saboda kai. Allah sai ce, ƙarya kake, kayi ne don a ce kai ne alheri, kai ne kyauta ne, kai mai sadaka ne, kai wani akwai taimakon addini. Kuma an faɗa wannan shi ne sakamakonka. Annabi ya ce sai a yi wuta da shi. To sannan sai mutum na uku na ƙarke, shi ne wanda ya mutu a fagen daga a gurin jihadi, jihadi na musulunci. Annabi sai ya ce, Allah sai ya ce da shi, kai bawa na, ya kai? Sai ce, ya Allah, na yi jihadi, qataltu hatta qutiltu fika, na yi yaƙi saboda kai har aka kashe ni. Allah sai ce, ƙarya kake, kayi ne don a ce kai jarumi ne, kayi ne don a ce wani sadauki ne, wani gwarzo ne, wani ya iya, kuma an faɗa wannan shi ne sakamakonka. Annabi ya ce sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mala'iku su kama shi, su ja shi akan fuskar shi, su yi wuta da shi. Akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Ka yi ƙoƙari duk sa'ad da kake aikin alkhairi ko, to ka wanke zuciyarka daga tunanin mutane, ka rufe kunnenka game da almadihuna wal qadihuna. Suwaye suke yabonka, suke cewa ka iya, suke cewa in ba kai ba, suke cewa kai ne mai taimako, suke cewa kai ne mai taimakawa addini, kai ne mai ciyarwa. Ka rufe kunnenka game da su. Sannan suwaye suke kushe ka, suwaye suke kaza. Babban abu shine ka fuskantar da zuciyarka zuwa ga Allah. Yana daga cikin abin da salaf aka rawaito suke faɗi, suke cewa babu abin da ya ba su wahala a cikin ayyuka irin ikhlasi da yi don Allah. Za ka iya gyara aikinka, ka yi aikinka daidai da sunna, ka bi Alƙur'ani, ka bi sunna, ka yi aiki daidai da shari'a, amma sai ya zan ka kuskura abu ɗaya da zai rusa maka duka waɗannan ayyukan. Shi ne ka yi ba don Allah ba, ka yi don ka birge wasu, ka yi don ka ba wasu haushi, ka yi don ka aibata wasu, ka yi don kaza, ka yi don kaza, ba ka yi ne saboda Allah ba. To sai ya zama wannan rashin ikhlasi da ya faru a cikin aikinka ya rusa aikin gaba ɗaya. Wani cikin salaf yake cewa na wahala, na sha wuya Ma kan shan wuya game da yin aiki don Allah, wato ikhlas, wato jihadi, ya yi makan shi jihadi wurin yin aiki ya yi don Allah. Don haka ka yi ƙoƙari duk aikin da za ka yi, ka yi don Allah. Baiwar Allah a cikin gida, duk wani aikin alkhairi da kika tashi, wallahi ki saboda Allah, kai saboda Allah. Wannan shi ne zai kwantar maka da hankali. In ka ji wasu suna yaban ka, oho. In ka ji wasu suna aibata ka, oho. In dai ka yi don Allah, yabon mai yabo ba zai ƙara maka ƙaimi ba, kushen mai kushe ba zai kashe maka gwiwa ba, in dai Allah ya karɓi aikinka kuma ka yi don shi. Kuma babu riba a cikin aiki irin yi don Allah. Idan ka yi aiki don Allah, to ka ci ribar wannan aiki, ka ci ribar shi, don za ka ga sakamakon shi a sa'ad da kowa zai watse maka, a sa'ad da ba za ka ga kowa ba. Duk waɗannan da suka taru a ƙofar gidanka suna kai ne alhaji, kai ne alhaji, kai ne. Ba ka ganin misali ko da a duniya ne, mulkin na kwacewa, sai ka ga ba wanda za ka ƙara gani a ƙofar gidanka. Ana cewa an yi shari'a, an ƙwace kujerar, ko kuma an sauke ka, ka zama mulki ba shi a hannunka, ba gwamna ba ne kai, kai ba shugaban ƙasa ba ne kai, to za ka ga kowa ya rabu da kai. Sai ka ga an watse, an koma gidan ɗaya. Shi ma in bai da nazari sai su yaudare shi su kai shi su baro, wani ya zo su yaudare shi su kai shi su baro. Shi yasa babu mai dabara, babu mai wayo, shi ne wanda yake ƙoƙarin kintacin ikhlasi a cikin dukkanin ayyukan shi. Babu mai dabara, babu mai wayo, shi ne wanda irin wanda yabon mutane bai canza shi, kushen mutane bai sauya shi, yana nan a yadda yake. Wal jibalu ma zalat jibalu. A yabe shi, a kushe shi, a ce bai iya ba, a ce kaza, a ce kaza, a yi mishi sharri, ana so ya daina. Yana denawa sai a gane to don mutane yake. To haka nan wanda yabo yake ƙara mishi ƙaimi, in ba a yabe shi ba sai ya ji ba daɗi, sai ya ji ba zai iya ci gaba ba. Wannan duk yana daga cikin alamar gano cewa a cikin aikin alkhairi da kake akwai riya a ciki. Shine kana yin aikin kana jin to ya wane yana ganin ka kuwa, to yanzu wane in ya ji ka me zai ji, yaya zai ji, me zai ci, wani comment ne. In ka sauko daga kan mimbarinka na wa'azi, kana tawakkuin cewa yaya wai su wane ne suke faɗi game da wa'azinka, wai suna cewa ka iya, wai yaya kabbar su tana yin ƙarfi. Duk waɗannan abubuwan alamomi ne na cewa riya ta shiga cikin aikinka. Kuma riya in ta shiga cikin aiki lalata shi take. Kai taka tsantsan da riya ya kai bawan Allah. Daga cikin nau'o'i na shirka akwai nau'i na biyu, shirka wacce take akbar, shirka wacce take fitar da mutane daga addini, ta mai da musulmi ya zama kafiri ya ridda. Daga ciki akwai as-sujudu war ruku'u inda al-mulaqati li ghayri Allah ta'ala, shine durƙusa wa wani ko yi wa wani sujuda. Wannan yana daga cikin shirka, shirka babba wacce tana iya kai mutum zuwa ga fita daga musulunci. Don haka ka ƙofa goshinka a ƙasa sujuda ne. Ka haɗu da wani na gaba da kai ka durƙusa mishi ko kai mishi ruku'u ko ka sadda kai ko kuma kai sufa a gaban shi ka kwanta, wannan duka shirka ne, shirkar da tana iya fitar da kai musulunci, shirka ce babba. Wata'abbudu li ghairi llahi, haka nan bauta wa Allah madaukakin sarki bi halqin ra's, mutum ya aske kanshi a matsayin bauta ga Allah, in dai ba a guraren da Allah ya bautar da kai ba ne, to wannan abin shirka ne ga Allah madaukakin sarki. Ma'ana ka je ka aske kanka saboda wani shehi ko wali ko wani aljani ko wani shaidani ya baka fatawa, wannan askin da kai shirka ce babba. Don kaɗai ana bautuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ne ta hanyar aske kai ko saisaye a babi na aikin hajji a lokutan aikin hajji.
Don haka yi wa wani Allah haka shirka ne. Yana daga cikin suwar na shirka yin alwashi ga wani Allah, da tsoron wani Allah, da dogaro akan wani Allah, da neman arziki a wurin wani Allah, da kuma ƙudurta cewa akwai abin da wani yakan so ko da Allah bai so wannan abin ba kuma abin ya faru. Yadda da haka ma shirka ne. Duka waɗannan suwar ne na shirka. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa shirka a cikin ayyukan bayi ta fi ɓoyuwa fiye da sawun tururuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun dare. Shirka ta fi sawun tururuwa a kan baƙin dutse a cikin duhun dare ɓoyuwa a cikin ayyukan mutane. Ma'ana a cikin ayyukan mutane, a maganganunsu da mu'amalolinsu na yau da kullum, akwai shirka. Shirka tana nan ɓoye a cikin ayyukansu. Don haka sai in ana karantarwa, sai in ana karatu, ana zuwa jin wa'azi, ana zuwa makaranta, sai ka san kaza shirka ne, kaza ba shirka ba ne, kaza ba daidai ba ne, sai ka nisance shi. Da kuma duk da haka sai ka riƙa yi kana haɗawa da addu'a. Idan ba haka ba ko ka yaudara cewa ku ne Ahlus sunna, ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza, shirka sai ta lallaɓo ta shigo maka ta wani guri baka sani ba. Sai a riƙa yi ana lura, ana haɗawa da addu'a. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam Tabarani ya rawaita, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana addu'a, Annabi yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, ina neman tsarinka, ka tsare ni kada na yi shirka da kai ina sane. Ma'ana Allah ka katange ni daga yin shirka da ganganci. Wa astaghfiruka lima la a'lam, kuma ina neman gafararka game da abin da na yi na shirka bisa ga jahilci wanda ban sani ba. Allah ka yafe mu. A wata riwaya, wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. Ya Allah, ina neman tsarinka, ka gafarta mini, ka suturta zunuban da na aikata waɗanda ban sani ba. A cikin hadisi Annabi yana addu'a yana cewa: ya Allah, ka gafarta mini zunubaina diqqahu wa jillahu, alaniyatahu wa sirrahu, awwalahu wa akhirahu. Ka ji wata addu'a gamammiya, ya kamata mu riƙa yin ta jama'a. Ya Allah, ka gafarta min zunubaina diqqahu wa jillahu, ƙananan zunuban da manya, alaniyatahu wa sirrahu, waɗanda ne a bayyane da waɗanda ne a ɓoye, awwalahu wa akhirahu, tun daga na farko har na ƙarshe. To kaga kai wannan addu'ar in dai Allah ya karɓa maka, to babu wani zunubi da ya saura gare ka kenan. Ka riƙa yawaita wannan addu'a. Wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin ta, kuma Annabi yana umarni da yin ta. Saboda wannan addu'ar addu'a ce wacce take, wato idan Allah Maɗaukakin sarki ya maka gamdakatar ka mutu baka shirka, to sauran laifukan da sauƙi a gurin Allah. Ba cewa ake da sauƙi tafi ka aikata ba, a ana ce maka in har ka mutu baka shirka, yi ƙoƙari duk yadda za a yi ka mutu baka shirka, baka tsafi, ba a yi maka tsafi, baka zuwa gurin boka, baka bokanci, ba a yi maka bokanci, baka canfi. Ka yi ƙoƙari ka mutu baka shirka. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, wanda duk ya mutu baya shirka ga Allah, wannan mutum zai shiga aljanna. Wanda duk ya mutu yana shirka ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan mutum sai ya shiga wuta. Imam Muslim ya rawaita hadisi. A cikin wani hadisi wanda al-Imam Muslim da al-Imam Bukhari ya rawaice shi, hadisi ne ingantacce, yana nan a cikin as-sahiha daga sahabi Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa az-zulmu thalathatun. Afwan, hadithin al-Imam al-Bazzar ya rawaice shi.
Al-Imam al-Bazzar a cikin Kashful Astar, hadisi ne sahihi daga Anas bin Malik. Nabi yake cewa az-zulmu thalathatu, zalunci iri uku ne. Fa zulmun la yaghfiruhu Allah, akwai zaluncin da Allah baya yafewa. Wa zulmun yaghfiruhu Allah, sannan akwai zaluncin da Allah yana yafewa. Wa zulmun la yatruku Allah minhu shay'a, akwai kuma zaluncin da Allah madaukakin sarki baya bari ya tafi a haka, ma'ana baya barin shi tafi a banza. Fa amma zulmu alladhi la yaghfiruhu Allah fa shirk, zaluncin da Allah baya yafewa shine zaluncin shirka. A cikin Alkur'ani Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, lallai shirka shine zalunci wanda yake mai girma. Don zalunci shine sanya abu ba a inda ya dace ba. Yi wa Allah shirka, yi wa Allah tarayya, wani abu ne wanda yake shine zalunci mafi girma da bawa zai yi. To wannan zaluncin Allah baya yafewa. Ka kiyaye, in ka mutu baka tuba ba, Allah ba zai yafe maka ba. Don ayar tana magana ne mutuwa akan shirka. Amma idan da sauran numfashinka kana jiyo wa'azi, ka ji an ce shirka ba kyau, sai ka tuba ka bari, Allah zai karɓi tubanka, Allah zai yafe maka. Amma ka mutu kana tsafi, ka mutu kana bokanci, ko ana yi maka, ko kana bugun ƙasa, ko kana canfi, ko kana yi wa wani sujuda, ko ka dogara ga wani Allah, ko kana neman wani abu a wurin wani Allah, abin da ba wanda zai iya maka sai Allah. Kana neman haihuwa sai ka tafi gurin wani Allah, kana ya shehi ba ni ɗa, ya shehi kare mu, ya shehi agaje mu, ko ka nemi wani abu a wurin wani Allah abin da ba wanda zai iya maka sai Allah. Ka mutu kana yi baka tuba ba. To wannan ayar tana tabbatar da kai da rahama har abada. To amma a sa'ad da ake wa'azi sai ka ji, sai ka gyara, sai ka daina, sai ka bari, ka ce Allah na tuba, shikenan Allah sai ya karɓe ka, Allah sai ya yafe maka. Dan da yawancin sahabbai waɗanda suka taɓo jahiliya ai sun kasance a hali na shirka da duhun jahiliya da kafirci, amma da suka tuba suka kyautata musuluncinsu, Allah sai ya karɓe su. Sahabi Abdullahi da sahabi Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam hadithin shi na nan a cikin Muslim. Bayan an tafi ghazwat Hunain, sai ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa ya manzon Allah, a sa'ad da muna jahiliya, a sa'ad da muna kafirai, kafirci, cikin kafirci, akwai ayyuka na alkhairi da muka yi. Ara'aita umuran kuntu atahannathu biha fil jahiliya, me za ka faɗi game da al'amuran da na riƙa yi na alkhairi, na ibada da taimako da ciyarwa da tausayi a jahiliya? Shin ina da lada akan waɗannan ayyukan? Ra'aita umuran kuntu atahannathu biha fil jahiliya, hal li fiha min ajrin? Annabi sai ce shi aslamta ala ma aslafta min khairi, ka musulunta tare da duk wani aikin alkhairi da ka taɓa aikatawa a jahiliya. Wato bayan yafe maka da Allah ya yi game da shirka da kafirci da kuma ayyukan alkhairi da kai a jahiliya, Allah zai tabbatar maka da ladansu bayan ka musulunta. Wannan zalunci in ka kuskura ka mutu baka tuba ba, ka mutu kana shirka, duk tausayinka, duk ciyarwarka, duk tufatarwarka, duk aikin alkhairinka, duk gina al'umma da kai, duk abin da ka gabatarwa da al'umma na alkhairi zai tafi a banza ne. Saboda ka mutu ba akan musulunci ba, ka mutu kana shirka. Shi yasa jama'a, shirka shi ne zunubi mafi girma daga cikin zunuban da ake saba wa Allah da su. A cikin hadisi an tambayi Annabi akbarul kaba'ir, Annabi ya ce al-ishraku billahi, shirka ga Allah.
Don haka kai musulmi kada kai shirka, ke musulma kada ki shirka, kada ka kuskura ya zan kana shirka. Kuma a sa'ad da ka ji ana wa'azi, ka fara auna kanka da wa'azin tukuna, ka daina tunanin wane da wane. Don kullum mutane idan ana wa'azi sai riƙa tunanin wani boka da ke anguwarsu, ko ba haka ba? A fara tuna kanka tukuna, sai ka auna kanka. Wannan abin da ake wa'azi a kai kana yi, sai ka bari, sai ka daina. Don haka wannan zaluncin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa amma zulmu alladhi la yaghfiru Allah fashirku. Zaluncin da Allah baya yafewa shine shirka. Wa amma alladhi yaghfiruhu Allah, zaluncin da Allah madaukakin sarki in ya so sai ya gafarta maka, fa zulmul ibadi li anfusihim, shine bayi su zalunci kawunansu, fi ma bainahum wa bain rabbihim, cikin abin da yake tsakanin shi da ubangijin shi. Yayi laifi tsakanin shi da Allah, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, ko ya aikata kaza, ko ya aikata kaza tsakanin shi da Allah. In Allah ya so sai ya yafe mishi. Wannan yana ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Hadisi ya tabbata a cikin Muslim, a cikin Kitabul Iman, babin da ke magana akan ceto. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana mutum na ƙarke, akhiru ahlin nari khurujan wa awwalu ahlil jannati dukhulan. Mutum na ƙarke da zai fito daga wuta, kuma shi ne wanda zai zama na ƙarken shiga aljanna. Annabi ya ce za a fito da shi daga wuta, yana faɗuwa, yana tashi a guje, ya tahabbat, yana gudu, yana tuntsira guji guji, yana tuntuɓe, yana hantsilawa, yana wuntsilawa. Ka auna ka ga yaya mutumin da wuta ta kama shi yana ƙoƙarin ya yakice, ya cire ta, yaya yake zai ya faɗi ya tashi. Haka mutum zai fito a guje, in ji manzon Allah, yana tuntsirawa, yana tuntuɓe, yana hankaɗawa, yana jan ciki. Na biyu ce wani lokaci ya ja ciki, wani lokaci ya rarrabe in tafiyar ta gagara. Haka zai fita da ƙyar, wuta ta ƙone jikin shi, ta babbake shi. Idan ya fito, Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi umarni da ya shigar da shi cikin wani ruwa a bakin gidan aljanna. A wata riwaya aka ce sai ya tafi zai shiga aljanna, 'yan aljanna sai su ce yana ƙauri, yana wari, a yi nesa da shi. Sai a saka shi a cikin wani ruwa da ake kira da ma'ul haya ko ma'ul hayati. Annabi ya ce sai ya farfaɗo, ya tsiro kamar yadda sabon shuka yake tsirowa idan ruwa ya ɗauko shi. Daga nan sai a ce to tafi ka shiga aljanna. Idan ya je ƙofar aljanna, in ya dube ta sai ga kamar aljanna ta riga ta cika. Sai ya dawo ya dubi Allah ya ce, ya Allah, ai ta cika, kad akhadha an-nasu manazilahum, kowa ya shiga gidan shi, ba ni da wuri a gidan aljanna. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi, atamanna an yakuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya? Shin za ka so, za ka yi fatan a ce a baka aljanna da ƙasaita da ni'ima kwatankwacin wani mulki babba daga cikin mulki na duniya? Wannan mutum sai ya ce i. Allah maɗaukakin sai ya ce to yi tamanni, tamanni, faɗi bukatunka, yi guri. Sai ya yi guri, mutumin ya ce, ya Allah, ina son kaza, ya Allah, a bani kaza. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙure shi kaf, ya gama faɗin duka bukatun shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da tuna mishi, baka ce kaza ba, baka faɗi kaza ba, baka faɗi kaza ba. Sai ya gama tsaf, sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, to abin da ka roƙa na baka, wa mithlahu ma'ahu, wa mithlahu, wa mithlahu, wa mithlahu. An baka abin da ka roƙa, an ninka maka, an kuma an ninka, an rubanya, an ninka. A karo na biyar sai wannan mutum ya ce, ya Allah, na yarda, raditu ya Rabb, ya Allah, na yarda, ya Allah, na yarda. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da shi aljanna. Wannan mutumin ya mutu da aslul iman, ya mutu da musulunci, ya mutu baya shirka, Amma ya aikata zunubai waɗanda zunuban da aubakatu, zunuban da suka kai shi sai da Allah ya azabtar da shi a wuta. To wannan mashi'a ce ta Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya so, sai ya ƙwato wani an yi umarni a tafi wuta da shi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya mishi rahama, Allah sai ya gafarta mishi. Don haka duk wani zunubi da kake aikatawa, ba cewa ake ka ci gaba, amma cewa ake ka tuba kuma ka yi ƙoƙari ya zan cikin ayyukanka babu shirka. Yi ƙoƙarin tabbatar da tauhidi, yi ƙoƙarin tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan har ka mutu a haka, to ana sa maka tsammanin samun rahama da dacewa da shiga aljannar Allah Maɗaukakin sarki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka yafe mana, ya Allah ka datar da mu, kai mana gamdakatar, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Da a nan.